خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani cewa mun fara karatu cikin wannan littafi mai albarka na babban malamin mu Sheikh Habibu Ahmad Gusau, wanda dai shine mawallafin kitab wanda ya ambata da suna Tambihu Ulul Albab. Wannan kuma littafin ƙarerai ne waɗanda aka rawaito daga Shewa Ahmad Tijani gaba ɗayansu. Waɗannan ƙarerayin guda 70 ƙarya ne wa Allah, ƙarya ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ma haka aka rawaito daga Sheikh Ahmad Tijani. Kamar yadda nake ƙara faɗi kullum kowace halka, wannan karatun nawa sunansa mabni na alal hikayati. Ba a kama mutum lokacin da ya karya ƙa'ida ta nahau, in dai magana tasa mabani ya ce alal hikaya, to wannan ba za a kama shi da wannan ɗin ba. Shi yasa ni karantowa nake, amma duk abin da ka gani ina karantowa a ciki, in dai ka ga ban ce komai ba, na yarda da wannan abu. Da haka daga halka ta ɗaya zuwa halka ta takwas, wannan ce ta tara, duk abin da kake da ja ni na yarda da shi, na ƙudurce shi, kuma na san ƙarya ne, kamar yadda malam ya ce ƙarerai. Da haka haka kuma karatun yau ma duk na yarda da abin da zan faɗi. Da haka ko a gaban wane ne zan iya tsokaci na naƙashe abin da nake karantowa. Da haka kamar yadda aka sani cewa wannan ita ce halka ta tara kenan, halka ta tara insha Allah. Haka kuma in muka sauke mu ƙarasa wani, idan ka ga mun yi shiru to sai lokacin da numfashinmu ya ƙare. Allah ya halicce mu ne don mu masa aiki. Shi yasa ƴan uwa, kada ma kai tunanin Alkanawi zai daina. Kawai dai yi ƙoƙari ka zo ka tara, ka kasa, ka tara, ka tsare. Alkanawi yana buɗe nambar waya ka sirnano masa kira. Yawa duniya tana gani ka kara abin da aka ce Shehu Tijjani ya faɗi. Kuma kamar yadda nake ƙara maimaitawa, duk wanda yake nema na ya san inda zai same ni, nan za ka zo, yawa nan ne. Shi yasa dai Allah ya sa mu dace. Kamar yadda kuka sani mun tsaya a shafi na 25. Malam dai yana kawo mana ya ce ƙarya ta 16 kenan za mu tashi yanzu, shafi na 25. Malam ya ce ya ƙulu Ahmadu Tijani, Sheikh Ahmad Tijani yana faɗi. Ya ce akhbarani sayyidu waladi Adama sallallahu alaihi wa sallama ya qazatan la manaman. Ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama, ina jin uwa mun yi wannan amma ba matsala, za mu ƙara maimaita shi. Ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, ya ce wa Shehu Ahmad Tijani ya ƙazatan lama naman, a farke iri da muzu ba a bacci ba, manzan Allah ya gaya masa. Ƙala ya ce, ƙala li, manzan Allah ya ce min, anta minal aminina, kai kana daga cikin amintattu Shehu Ahmad Tijani, wa kullu man ra'aka minal aminina, haka duk wanda ya ganka shi ma yana cikin amintattu. In mata alal imani, Mutuƙar ya mutu akan imani, idan ya mutu akan imani. Wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin aw ghayriha. Wa kullu man ahsana ilayka, dukkanin wanda ya kyautata zuwa gare ka, bi khidmatin, ta hanyar yi ma hidima, an gane, aw ghairiha, ko kuma wani hidima. Yace wa kullu man at'amaka, dukkanin wanda ya ciyar da kai shi ma ya shiga ciki, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna wa'annan, bi ghairi hisabin wala iqabin, ba tare da hisabi ba, ba tare da uquba ba. Wannan magana tana cikin Kitabur Rima wanda yake cikin hamish na Jawahirul Ma'ani, nuskha al-Maktabatu Sha'biyya. In ka duba cikin fasali na 39, juz'i na 2, shafi na 49, zaka ga wannan magana. Cewa Shehu Ahmad Tijani ya ce akhbarani sayyidu waladi Adam alayhi salam yaqazatan la manaman qala li anta min al-aminina wa kullu man ra'aka min al-aminina imma ta'ala al-iman wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin aw ghayriha wa kullu man at'amaka yadkhulu al-jannata bighairi hisabin wala iqab. Haka wai Shehu Ahmad Tijani manzan Allah ya gaya masa wai fa cewa kai kana daga cikin amintattu. Hatta lokacin da ayan nan ta sauka sai da sahabbai suka rikici. Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sahabbai suka ce ayyuna man lam yuzlim, suka ce ayyuna man lam yuzlim nafsahu, wane ne daga cikin wanda baya zaluntar kansa? Saboda Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Allah ce ulaika lahumul amn. Sannan manzo Allah ya ba su labari, ya fassara musu, ya kawo musu faɗin ɗaya daga cikin bayi nagari lokacin da yake wa ɗansa wasilci, ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Luqman kenan al-Hakim. To kaga amma Shehu Tijjani wai manzon Allah wai ya ce masa anta minal aminina, kai Shehu Ahmad Tijjani kana daga cikin amintattu. Wa kullu man ra'aka minal aminina, haka duk wanda ya ganka yana cikin amintattu. In ma ta'ala al-islam, in ya mutu akan musulunci. Wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin, haka duk wanda ya kyautata ma ta hanyar yi ma hidima, aw ghairiha, ko wani hidima yayi ma. Haka wa kullu man at'amaka, haka duk wanda ya ciyar da kai. Yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna wa'annan, bila hisabin wala iqabin. Gaba ta farko da zan fito da ita a nan shi cewa za su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin, za su shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Haka to ƴan uwa ɗaliban ilimi, ƴan uwa musulmai, kaga an faɗi abubuwan da aka ce idan an yi su za a shiga aljanna ba da hisabi ba, ba da uquba ba. Shine duk wanda yi wa Shehu Ahmad Tijani hidima, yayi masa hidima ko yayi masa wani abu ko ya ciyar da shi abinci, kaji zai shiga aljanna babu hisabi babu uquba. To kaga wayannan ayyukan da aka faɗi, manzon Allah ya faɗi kishiyarsu. Shiga aljanna da za a yi ba da ciyar da Shehu Ahmad Tijani ba ne. Shiga aljanna da za a yi babu azaba babu hisabi ba da yi wa Shehu Tijjani hidima ba ne. Manzon Allah ya yi bayani. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa uridat alayya al-umam fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ra'd wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulani wan-nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun id rufi'a li sawadun 'azimun فظننت أنه أمتي فقيل لي هذا موسى وقومه فإذا سواد عظيم فقيل هذه أمتك ومعهم 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqabin, har izuwa inda manzon Allah sallama bayan sahabbai sun caja kwakwalwarsu, bayan sahabbai kowa yayi taharri, yayi kardado suwaye wa'annan. Wa'ansu suka ce la'allahum alladhina wulidu fil Islami wa lam yushriku billahi shay'a. Wa'ansu suka ce a'a, ba su ba ne. La'allahum alladhina sahibu Rasulallahi. Wa'ansu suka ce a mutane 70,000 ɗin nan akwai su 70,000 da za su shiga aljanna ba da azaba ba, ba da hisabi ba. Haka manzo Allah ya ba wa sahabbai labari. Sahabbai suka yi canki in canka, suka wasa kwakwalwarsu. Wa'yansu suka ce a ta yi wa'yannan su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa'yansu suka ce a'a, ba su ba ne, ta yi su ne wanda aka haife su a cikin musulunci, ba su haɗa Allah da kowa ba. Da manzan Allah ya fito suka ba shi labari, sai ce humul ladina la yastarquna wa la yaktuhuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaga manzo Allah ya faɗi waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi, babu uquba, mutane 70,000. Manzon Allah ya ce su ne waɗanda ba sa neman a yi musu ruƙiya, wala yaktuhuna, sa'an nan kuma ba sa sakiya, ba sa lalas, wala yatatayyaruna, ba sa canfi, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wa ala rabbihim yatawakkaluna, kaji aikin su 70,000. To nan ne kuma aka ce Shehu Tijjani ya ce manzon Allah ya zo ya gaya masa cewa a'a, ba wannan aikin ba ne. Menene aikin? Shine man ahsana ilaika bi khidmatin, duk wanda ya kyautata ma Shehu Tijjani, ba wai ya dogara wa Allah ba, ba wai baya sakiya ba, ba wai baya canfi ba, ba wai baya neman a yi masa ruƙiya ba, a'a, shine man ahsana ilaika bi khidmatin aw ghairiha. Sannan me man at'amaka, wanda ya ci yadda kai. Nan gashi manzo Allah ya gaya mana. Malam Shehu Tijjani an ce ya zo nan ya ce su ne waɗanda suka kyautata masa, ba waɗanda manzon Allah ya faɗi ba. Manzon Allah fa bai ce su ne wanda suka kyautata mu ba ko suka ciyar da ni, amma nan Shehu Tijjani ya ce ga su a nan su ne. Saboda haka wannan malam ya lissafa ta daga cikin ƙarya. Malam ya ce i'lam ayyuhal aqilul labib. Malam ya ce i'lam, ka sani, ayyuhal aqilul labib, ya kai wannan mai hankali labib, anna kuffara quraishin, cewa lalle kafirin qurayshawa fa ra'awun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, su sun ga manzan Allah fa. Wa hakaza almunafiquna fil Madinati ra'awu alaihi salatu wassalam, haka nan munafikai waɗanda suke cikin Madina fa sun ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa khairu khalqillahi alal itlaq, manzan Allah shine mafi alkhairin halittar Allah kai tsaye, ko ina babu shakka, mutlaqan, kowa kowa ya shiga ciki, manzan Allah ya fi shi alkhairi. Wa aidan kuma dai ma min rasulin, babu wani manzo arsalahu Allah ta'ala da Allah ya aiko shi, shi wannan manzo, ila qaumin kuffarin, zuwa ga waɗansu mutane kafirai, illa wa qad ra'aw rasulahum, face wa'annan kafiran sun ga shi manzan nasu. Wato duk wani annabi, duk wani manzo da Allah ya aiko, wa'annan mutanen nasa fa suna ganin sa, za su gan shi. Malam ya ce walam yudkhil mujarrad ru'yatihi al-imana fi qulubi qaumihi. Malam ya ce ganin kawai, ganin wannan manzan kawai, mujarradin ganinsa baya shigar da imani cikin zukatan mutanen. Kawai an ce daga ka gan shi kawai ka yi imani da shi, a'a, mujarradin ganinsa baya shigar da su cikin imani. Yace walam Yudkhiluhumul jannata, kuma baya shigar da su aljanna kawai dan sun ga wannan annabin ko wannan manzon. Malam ya ce fa kaifa biman dunahu, to yaya wanda ke ƙasan su, wanda ke ƙasan wa'annan manzannin, wa duna ashabihim, wanda yake ƙasan sahabban wa'annan manzannin, kuma shi kuma kawai a zo a ce in an gan shi shikenan kawai za a shiga aljanna, babu hisabi babu uquba. To bisa kamar yadda kuka ga haka, duk abin da na ga na fahimta zan iya faɗi. To nan za su iya cewa ai su wa'annan da ka gansu wa'annan ba su yi imani da su ba, shi kuma Shehu Tijjani ya ce in mata alal imani, ai da haka yanzu ya bambanta da na Shehu Tijjani da wannan. To muƙaddara in mata alal imani ɗin ma, wato yanzu daman mutum ya yi imani Allah ba zai azabtar da shi ba, ɗan aljanna ne in dai ya yi imanin garanti. Haka manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Mu'adh bin Jabal ya ce kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala himarin faqala li ya Mu'adh atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Dama haka ne lafazin in mata alal imani, in ya mutu akan imani, daman koda ya ga Shehu Tijjani ko bai ga Shehu Tijjani ba, idan mutum ya yi imani yana da albishir daga Allah, dama yana da albishir daga Allah. To amma dan ka gane ba imanin ne kaɗai ba, a'a abin da ke gaba shine ya kyautata wa Shehu Tijjani. Saboda dan ka yi imani ba shi ke nuna cewa ba za a yi ma hisabi ba. Dan ka yi imani ba shi ke nuna cewa ba za a yi ma uquba ba ai. To amma dan ka gane wannan wani abu aka keɓance wa Shehu Tijjani, duk da cewa an ce in mata alal imani kada ka zaci cewa wai an gama. A'a, da aka ce bu zai shiga aljanna, a'a da aka ce zai shiga aljanna mai shi ba tare da uquba ba, ba tare da hisabi ba, manzo Allah ya faɗi ayyukansu a can. Amma nan kuma sai aka faɗi wa'yansu, shine kyautata wa Shehu Tijjani, ci yadda Shehu Tijjani. To nan yanzu gashi zancen manzon Allah na ya ƙazatan ta haƙiƙa da kuma ya ƙazatan ta majaz ta haɗu kenan. To a ƙa'ida na karatu, al'aslu fil kalami al-haƙiƙa, da haka mu manzon Allah za mu gasgata a can, ba za mu ɗau wannan majaz ba, a'a. Na ya ƙazatan ɗin da kowa ya amince ya yarda da shi aka yi ittifaƙi, shine manzon Allah ya faɗi za su shiga aljanna babu uquba babu hisabi. Me aikin su? Hum alladhina la yastarquna wala yaktubuna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Manzon Allah ya ƙazatan ɗin can mun yi ittifaqi akai. Ya ƙazatan ɗin can ita ce haƙiƙa, wannan kuma ya ƙazatan ɗin majaz ce, mukhtalafun fiha ne. Da haka a ƙa'ida babu yanda ga yaƙini zan saki in kama zannu. Dan haka wannan shi kawai ƙarya ne, haka malam ya lissafa. Shi yasa malam to sai ya kawo ya ce kai mai hankali ka kula, lalle kafiran Qurayshawa sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakan nan munafikai na Madina sun gan shi. Yace kuma manzon Allah ya fi kowa alkhairi. In matsayinka ne zai sa Allah ya yi ma haka, to manzansa zai wa. Dan manzon Allah ya fi ka a wajen Allah, kowa ya kai ko annabi ne kai, ballantana waliyin da ba mu da tabbas. Yace kuma haka babu wani annabi da Allah ya aiko face mutanensa sun gan shi, shi wannan annabi, face mutanensa sun gan shi. Yace kuma ganin annabin baya sawa kawai daga sun gan shi shikenan imani ya shiga cikin zukatansu. A'a, ya ce ba a haka. Kuma wannan ganin baya shigar da su aljanna. To yaya wanda bai kai annabi ba, wanda ma bai kai sahabban annabin ba? To wannan malam ya lissafa shi daga cikin ƙarya ta 16. Haka kuma wannan magana kamar yadda nake faɗi tana cikin Kitabur Rimah wanda ke cikin hamish na Jawahirul Ma'ani.
Wato in ka duba cikin juz'i na 2 shafi na 49 zaka ga wannan magana. Malam ya ce ƙarya ta 17 kenan. Malam ya ce wa min akadhibihi, yana daga ƙaryarrakinsa Ahmad Tijani, Shehu Ahmad Tijani kenan. Ala rasulillahi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qauluhu shine faɗin Shehu Tijanin da ya ce, a ina wannan magana take? Tana cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da Amish na Kitabur Rima, cikin babi na 4 fasali na 2, cikin falalar wuridin Shehu Ahmad Tijani, juz'i na 1 shafi na 132, juz'i na 1 shafi na 132. Menene faɗinsa? Shine wa anna man ra'ani, lalle duk wanda ya ganni, ya ga wa Shehu Ahmad Tijani, faqat kawai daga ka gan shi, gayatuhu abin da zaka samu natijar ganin nasa shine yadkhulul jannata, kawai zai shiga aljanna. Kawai daga ka gan shi, ganin nasa kawai zai shigar da kai aljanna bila hisabin, ba tare da hisabi ba, wala iqabin, ba tare da uquba ba. Kawai mujarrad kaga Shehu Tijjani kai dan aljanna ne. Shine ya ce wa anna man ra'ani faqat ghayatuhu yadkhulul jannata bila hisabin wala iqabin. Sannan ya ce wala yu'azzabu, ba za a yi masa azaba ba. Kawai dan in kana kallon idan Shehu Tijjani, kana kallon idan Shehu Tijjani, kawai kallon idan sa zaka in ka gan shi ba za a yi ma azaba ba. Wala yu'azzabu, ba za a yi masa azaba ba. Sai ya ce wala matma'a lahu fi illiyina, sai dai kuma kada yayi kwaɗayi cikin al'illiyuna, su ne waɗanda suke can ƙwalƙoli, suke can aljanna inda manzanni suke, inda annabawa suke, ƙarƙashin al'arshin Allah. An gane? Sai ya ce wala matma'a lahu, kawai tunda shi ganinsa kawai yayi, to ba shi da wani kwaɗayi cikin illiyuna. Yace illa an yakuna mimman zakartuhum, ya ce sai dai kawai bayan ya ganni ya kasance daga cikin waɗanda na ambata, in ji Shehu Tijjani. Bayan ya ganin kuma ya gan shi ɗin, ya kasance cikin wanda Shehu Tijjani ya ambata. Wahum ahbabuna, Shehu Tijjani ya ce wa'annan masoyanmu ne. Ba wai ganin mu kawai suka yi ba, bayan sun gan mu sun so mu. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Kai kaji, kai ka zaci aya ce. Sai ya ce id annani khalifatu Tijjani, ya ce mauhibatun ko min sayyidil adnani. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Yace Shehu Tijjani ya ce to kawai kana ganin sa babu hisabi babu uquba, kawai kana ganin sa. Yace kuma ba za a yi ma azaba ba in ka gan shi, sai dai kada ka yi kwaɗayi, ba ka cikin illiyuna, ba ka can inda wannan ba ka wannan wajen, sai dai in ka kasance cikin wanda Shehu Tijjani ya ambata, su ne ne. Sai ce wahum ahbabuna, su ne masoyanmu. Yace wa man ahsana ilaina, dukkanin da kuma dukkanin wanda ya kyautata mana, shi ma yana cikin illiyuna. Wa man akhadha anna dhikran, duk wanda ya karɓi zikiri daga gurinmu, in ji Shehu Tijjani, daga gurinsu. Yawa, daga gurinsu ka karɓa, an ka karɓi na Kadiriya baka daga ciki ba. In ka ɗauki wanda ya zo a cikin hadisan manzala Bukhari da Muslim baka ciki. Dan cewa wa man akhadha anna dhikran, da kuma wanda ya karɓi zikiri daga gare mu. Da haka in ka karɓa daga wani Shehu ba na Tijjaniya ba, ba na Shehu Tijjani ba, kada ka sa rai a cikin nan. Yawa, ba da kai ake ba. Yace fa innahu yastaqirru, lalle shi wannan zai tabbata, wanda ya kyautata mana din ko ya karɓi zikiri daga gurinmu, fa innahu yastaqirru, lalle shi zai tabbata fi illiyina, cikin illiyuna, ma'ana tare da mu, inji Shehu Tijjani. Yawwa, da haka wato in ka kyautata musu ko ka karɓi zikirinsu, ku 'yan Tijjaniya kuna tare da Shehu Ahmad Tijjani, nan za ku tabbata a cikin illiyuna. Malam ya ce bayan ya gama wannan abu kawai Shehu Tijjani ya faɗi ne, ya ce a ya ce wa qad damina annabi sallallahu alaihi wasallam lana haza, ya ce manzon Allah shi ya lamunce mana wannan.
Shi yasa to malam ya lissafa shi daga cikin ƙarya wa annabi. Yace manzon Allah ne ya lamunce mana wannan. Yace bi wa'adin sadiqin, da alƙawari na gaskiya, da alƙawari na gaskiya da gaske ne. Yace la khulfa lahu, ba a sabawa manzon Allah ya saboda me? Wa'adu sadiq la yatakhallaf. Ya manzon Allah as-sadiqul masduq kenan. Yace manzon Allah ne ya lamunce mana wannan. Yace illa, inji Shehu Tijjani, ya ce sai dai in istasnaitu man adani. Yace sai dai kuma illa anni, sai dai lallai ni, illa anni istasnaitu man adani ba'da al-ma'abbati wal ihsani fala matma'a lahu fi dhalika. Shehu Tijjani ya ce sai dai ni na cogace. Shehu Tijjani ma yana da aikin in ya ga dama aka bayar gaba ɗaya yana iya ya rage shi kuma. Kaje ce sai dai ni na togace wanda ya adawa da ni bayan da ya so ni. Wato Shehu Tijjani yana da sai a cikin lamarin ma. Ko da a ce Allah ya bayar ko manzon Allah ya, to Shehu Tijjani zai iya togacewa shi ma ya ce to ban da wani. Shi yasa Shehu Tijjani sai ce sai dai ni na togace wanda ya adawa da ni bayan soyayya da kuma kyautatawa. Da ya kyautata min, ya ce fala matma'a lahu fi zalika. To shi din gaskiya ba shi da wani kwaɗayi, ba zai yi kwaɗayi cikin wannan abun ba. Wannan ƙarya ta nawa kenan? Ƙarya ta 17 kenan. Za mu je ƙarya ta 18. Wannan magana wacce na karanto na faɗi inda za ka same ta. In ka je cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da amish na Kitabun Rima, juz'i na 1, shafi na 132, za ka samu wannan magana. Malam ya ce arwayatu saminatu ashara, ruwaya ta 18, al-makdhubatu ala Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wacce ƙarya ne aka yi wa Allah kuma aka yi wa manzon Allah. Malam ya ce ya qulu Aliyu Harazim, Shehu Aliyu Harazimi yana cewa, ya ce wa awrasa wallahu lismal a'zam. Allah ya gadawa da Shehu Tijjani ismul a'zam. Yace ya'ani yana nufin qutubal aqtabi, wato qutubul aqtabi uban masana kenan. Yace Allah ya gadan masa da ismullahi al'azam. Yace bi jami'i ihatatihi, wato duk ya kewaye da sanin shi ismullahi al'azam. Duk wani ismullahi al'azam Shehu Tijjani ya san shi, Allah ne ya gadan masa da wannan. Sa'an nan ya ce kuma wa aurasahu Allahu al-madada, Allah kuma ya gadan wa Shehu Tijjani da madadi minan nabi sallallahu alaihi wa sallama, shi daga annabi yake samun madadinsa bila wasitatin, ba tare da wasiɗa ba, ɗan tsakiya babu, dare ba wai sai an karɓo daga manzon Allah sahabbai sun karɓa har a zo Shehu Tijjani ba, dare daga annabin shi Shehu Tijjanin yake samun wannan madadin, shine bila wasitatin. Yace wa aurasahu Allahu madada jami'il awliya'i, sa'an nan kuma Shehu Tijjani fa Allah ya gadan masa da madadin dukkanin waliyai, duk wani waliyi Allah ya gadan masa da madadin dukkanin waliyai, ya kunu ala yadai, yana kasancewa a hannun Shehu Tijjani ne. To ƴan Ƙadiriya kun ji, har madadin shehun ku kuma daga Shehu Tijjani yake zuwa. To yanzu ku yanzu idan haka ne, faɗa da rikici da aka yi da rashin jituwa da aka yi, to ƴan Ƙadiriya ba ku kyauta ba, saboda madadin waliyin kuma daga Shehu Tijjani ake samu. To yaya ku da ake samun madadi daga kuke samun madadi da ku da shehunanku daga gurin Shehu Tijjani? Ai kamata ya kome 'yan Tijjaniya suka yi muku albarkacin madadin nan da kuke samu sai ku yafe, ai ba za ku damu ba. To haka dai aka ce wai wa aurasa wallahu, Allah ya gadan masa da madada jami'il awliya'i, madadin dukkanin waliyai, kowa ya shiga ciki. Yakunu ala yadai, yana kasancewa a hannun Shehu Tijjani ne dukkanin wani waliyi. Sa'annan kuma wa tahrikal jamadati, ga motsin dukkanin waɗansu abubuwa da suke a ƙame, waɗanda suke a dankare, waɗanda suke ba sa motsi. Allah ya gadawa da Shehu Ahmad Tijjani Dukkanin wani abin da baya motsi, to Shehu Tijjani Allah ya gadan masa da ya sa shi yayi motsi. Duk su duwatsu da ƙarfe, duk abin da ka gani haka. Sannan kuma wata harika kulli hayyin hayyin, shi ma yana daga cikin madadin da Allah ya gada wa Shehu Ahmad Tijani. Haka kuma wal amarata ala kulli shay'in, hakan nan wa ta'zima ala kulli shay'in. Haka kuma ya ce wa bil ma'ani ta'ibati lil kalam al mutaqaddam. Yace hada al miftah alladhi awrathahu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa khalifatu sallallahu alaihi wasallam fi zalika intaha jawabu sayyidi waladi Adam alayhi salam. Manzon Allah kenan li sayyidina wa qudwatina at-Tijani kenan, Sheikh Ahmad Tijani. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, wanda ke da amish na kitabur Rimah, wanda nuskha al-Maktabatu Sha'biyya. In ka duba cikin juz'i na 2 shafi na 89 zaka ga wannan magana. To haka Shehu Tijjani, manzon Allah duk kaji Allah ya gadan masa da dukkanin shugabanci akan komai. Hakan nan girmamawa ga dukkanin wani abu da zai wa Shehu Tijjani, Allah ya gadan masa da wannan. Kai haka dukkan haka abubuwa da aka lissafo aka ce Shehu Tijjani ina Allah ya gadan masa da shi. Ba ma inkarin falalar Allah, amma in ta tabbata falalar ce, to yanzu hanyar tabbatar da ita kenan. To kaga bayan an gama fa sai aka ce sai Sheikh Ali Harazim ya ce wa hadha al-miftah alladhi awrathahu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dan mabudin da annabi da Allah ya gadawa Shehu Ahmad Tijani shi wannan, to min annabi fa daga annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Yace wa huwa khalifatu sallallahu alaihi shine halifan manzon Allah fi zalika cikin haka. Wato yanda na fahimci abun, wato shi madadin daman Allah ya ba manzon Allah. To amma tunda ai madadin na Allah ne, shi yasa a farko aka ce Allah ya gadawa da Shehu Tijjani. Tunda haka dan haka madadin na Allah ne, to shi Allah sai ya shirya daga manzon Allah kawai sai kuma Shehu Tijjani, hatta sahabbai da kowa daga Shehu Tijjani suke samun madadin. Haka aka faɗi, wallahi haka aka ce. Har sahabbai kai har wa'yansu al'umma na baya daga Shehu Tijjani suke samun wannan madadin. Dan haka idan kana musu ka zo ka ce ƙarya ne, zan buɗo in karanta ma inda yake. Har sahabbai suna samun madadin su ne daga Shehu Tijjani. Har al'ummatan baya kai har mala'iku daga Shehu Tijjani suke samun wannan madadin. Shi kuma Shehu Tijjani daga annabi yake samu. To bayan an gama kuma sai ce saboda sai Sheikh Aliyu Harazim ya ce saboda ai shi Shehu Tijjani halifan manzon Allah ne shi cikin wannan abu. Yace intaha jawabu sayyidi waladi Adama alayhi salam. To wannan inji Shehu Aliyu Harazimi a nan ne zancen manzon Allah ya ƙare li sayyidina wa qudwatina, ga shugabanmu kuma abun koyinmu shine Shehu Tijjani. Wannan magana na faɗi inda za a same ta in ka duba cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da hamish na Kitabur Rimah, wanda in ka duba juz'i na 1 shafi na 89. Malam ya ce ƙarya ta nawa? Ƙarya ta 10, na je shafi na 27. Malam ya ce ƙarya ta 19 daga ita ta zuwa 20 sai mu tsaya a buɗe layin waya, sai ku zo ku ƙare, sai ka zaɓi ƙarya ka kare. Malam ya ce ya ƙulu Ahmad Tijani, Shehu Ahmad Tijani yana faɗi, ya ce sami'tu fil hadarati anni la tasilu ilayya yadu ahadin bisu'in abadan. Yace ya ƙulu Ahmad Tijani sami'tu fil hadarati anni la tasilu ilayya yadu ahadin bisu'in abadan. Shehu Tijani ce sami'tu na ji. Wannan magana tana cikin ina? Tana cikin al-Ifadatul Ahmadiyya li muridi sa'adatul Abadiyya, tana ciki in ka duba cikin shafi na 137, 137 al-Ifadatul Ahmadiyya. Shehu Tijjani ya ce sami'tu na ji Fil hadarati, cikin halara, cikin halara ya ce na ji cikin halara. Anni la tasilu ilayya yadu ahadin bisu'in abada, har abada. Hannun wani kowaye mai shi ba zai kai zuwa gare ni da cutarwa ba har abada, har abada. Haka Shehu Tijjani. To amma ya kuke cewa Shehu Tijjani ya ce kada ku cutar da ni? Sai aka faɗi cutarwar shine a samu wannan tsakanin ɗan Tijjaniya da ɗan Tijjaniya. To amma kuma gashi a nan ana cewa Shehu Tijjani ya ji daga cikin halara cewa anni la tasilu ilayya yadu ahadin bisu'in abadan, har abada hannun wani kowaye mai shi ba zai kai zuwa gare ni ba da cuta har abada. To wannan sami'tu fil hadarati, kasan halarar tana da yawa. Shin hadara ta ilahiyya ko kuma ta muhammadiyya? Kaga dan haka idan ta muhammadiyya ce, to sai mu ce to wannan malam ya lissafa ta daga cikin ƙarya wa Annabi Muhammadu. Idan kuma ta ilahiyya ce, sai mu ce to malam ya lissafa ta daga cikin ƙarya wa Allah. Daman ai littafin ƙarya ne wa Allah ko kuma da manzon Allah. Amma Shehu Ahmad Tijani fa a can da muka karanta daga farko a muƙaddima, yawa ya nuna cewa fa su suna karɓa ne daga Allah, suke suna yin magana da Allah fa mun karanto. Yawa mun karanto ba. Dan haka abin da ake samu daga Allah ne. To wannan sami'tu fil hadarati, ina jin al hadaratul ilahiyya ce. Idan kuma al hadaratul muhammadiyya ce dai sa yi mana bayani sai su tantance su ba da hujja. To dai Shehu Tijjani ya ce na ji cikin halara cewa hannun wani ba zai kai zuwa gare ni ba da cutarwa har abada. Wannan ƙarya ta nawa kenan? Ƙarya ta 19. In ka duba cikin al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, in ka duba cikin shafi na 137, malam ya ce ƙarya ta 20 shine yaqulu Ahmad Tijani qila li min al-ghaibi hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Yanda aka ga ɗaya daga cikin annabawa, hadha ata'una. An gane? Wannan magana tana cikin ita ma al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, shafi na 134, 134. Shehu Ahmad Tijani ce qila li min al-ghaib, an gaya min daga gaibu, wato Allah ne ya gaya masa kenan daga cikin halara shi ma. An gaya min aka ce hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Wannan shine kyautan mu, baiwan mu kenan. Dan haka ka bayar ka yi baiwa, aw amsik, ko kuma ka kame, bi ghairi hisab. To kaga wannan shi yasa to wannan zai fassara mana zance na baya da Shehu Tijjani ya koro wanda ya kyautata masa zai shiga aljanna, sai ya ce illa an nistasnaitu man adani ba'da al-ma'abbati wal ihsani fala matma'a lahu fi zalika. Wato ina ganin saboda a nan an ce masa hadha ata'una ne, da ka yana da sai aka ce famnun aw amsik bi ghairi hisab. Ina ganin shi yasa Shehu Ahmad Tijani ya togace wa'ancan, saboda nan an ce aza ata'una. Malam ya ce wa min zalika, yana daga hakan ma qawlu atba'ihi, faɗin mabiyansa, ya man haba'u khitabul ya man ata'u khitabul haqqi taklimatan hadha ata'i kama qad ja'ana al-atharu. Ya man ata'u khitabul haqqi taklimatan hadha ata'i kama qad ja'ana al-atharu. Yace ya man atahu khitabul haqqi, ya wanda zancen Allah ya zo masa, Shehu Tijjani kenan. Shi yasa to daga hadaratul ilahiyya ce, gaskiya ne, saboda nan ma sun ƙara bayyanawa ya man atahu khitabul haqqi taklimatan, ya wanda zancen Allah ya zo masa. Hadha ata'i, Allah ce masa wannan baiwa na ne. Yace kama qad ja'ana al-atharu, kamar yadda asar ya zo mana.
To kaga wannan magana ita ma Sheikh Abubakar Atiq ya faɗi wannan magana. In ka duba can ƙarshen littafin Tanbihul Azkiya, Alhaji Abubakar Atiq ya faɗi wannan magana, Tanbihul Azkiya, littafin Shehu Ibrahim kenan. Da haka in ka duba cikin shafi na 55 za ka samu wannan magana. To Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Da haka yana da kyau mu ɗan ƙara ƙarfafa wani waje ta hanyar sanya audio. Wannan gurin da muka karanto, duk wanda ya kyautata wa Shehu Ahmad Tijjani ɗan aljanna ne, wallahi akwai shi, su ma suna faɗi. Da haka kada wani zai ce a fasarar ne baka gane ba, sai ka nuna min yadda aka yi ka gane ban gane ba. Amma tsayan ƙara ƙarfafa mata gwiwa da zancen shehunan ku.
Shehu Sani Shaban adili ne. Shehu Ibrahim ya ce innal lazina khadamuni nalu muradahum sa'adatu wa malun. Wa'anda suka yi mini hidima ne Shehu Ibrahim nalu ba son samu ba, sun samu. Ba son samu ba, sun samu muradin wa abun samun su. Sa'ada abun da ake kira daɗin kai, ma'ana aljanna an ba su, shine sa'adatun nan. Daudan na duniya kuma kuri wa malum ya ce Allah ya ba su. Wani ne shi ya samu sabon da shi? Eh? A taƙaice ba mu son mu ba ta lokaci.
To ƴan uwa, kun ga kamar
Ya gwada wani karama ne. Shehu Sani Shaban adili ne, khadimi ne. Shehu Ibrahim ya ce innal lazina khadamuni nalu muradahum sa'adatu wa malun. Wa'anda suka yi mini hidima ne Shehu Ibrahim nalu ba son samu ba, sun samu. Ba son samu ba, sun samu muradin wa abun samun su. Sa'ada abun da ake kira daɗin kai, ma'ana aljanna an ba su, shine sa'adatun nan.
Allah ya sa mu dace. To kaga aka suka yi ta rabawa, aka suka yi ta rabawa, ga wani
Duk wanda yake son wanda yake son wanda yake son wanda yake son Shehu Fatai, wallahi billahi duk abin da ya nemo, in dai akwai soyayya Shehu Abul Fatai ko kuma soyayya masoyan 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 Shehu Abul Fatai a zuciyarsa, to billahi la ilaha illa huwa, wutan jahannama ta haramta a kansa.
Eh, abubuwa ai ba insha Allah shirin.
شكر الله.
Na'am, alhamdulillah.
شكرا. قل لهم بعد بسم الله والصلاة على رسول الله.
Na'am. Shehu Maulana Sharif Umar Attijani ya ce bayan hamdala da salati a bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
إنني منذ حضرنا كانو
Ya ce tun da muka zo na garin Kano
ونحن نزداد فرحا
ya ce yana ƙara farin ciki ƙwarai da gaske da samun ‘yan uwa, musamman
بوجودكم، وخاصة هذه الليلة مباركة،
wannan dare mai albarka,
ليلة الجمعة،
daren Juma'a,
في زاويتنا
a cikin zawiyarmu
عند الشيخ نظيفي
a wajen Sheikh Muhammadu Nazifi.
فليبشروا.
‘Yan uwa ku yi bushara,
كل من حضر معنا
duk wanda ya zo nan tare da shi an gafarta mara zunubansa.
غفر ذنوبه. شفاعة رسول الله.
Kuma dukkan mu za mu samu ceto daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
المشايخ يقولون
Shehunai suna cewa
To yaya tunda sun wa Shehu hidima, yaya ba za a ba su aljanna ba? Haka ma Shehu Tijjani. Kuma yanda za ka gane, ina baitin nan da na karanto.
Wa yashabuhu al-ithnan ma yawm jum'atin wa ma'ahu min al-amlak 'iddatu sab'atin بكتب أسامي من يراه برقعة وعنه من أهل الجنان برؤية. Akwai kalmar da nake so a baitin na hango tana cikin littafi, amma sat bi wirasatin li kulli khalifatin, sarat bi wirasatin li kulli khalifatin. Na manta baitin, amma dai dan ka gane wannan ana gada, ana gada na su yake yi. Kaga wayannan mutanen abubuwan da muka karanto cikin littafi suna yin sa a aikace. Kuma ka san abin da yasa suke faɗin cewa duk wanda ya yi musu hidima zai samu aljanna, shi yasa zaka ga muridansu suna zuwa. Kuma wallahi ɗaya daga cikin su ya ce maula suke zuwa, wallahi ya ce maula suke zuwa. Ɗaya daga cikin su ya ce maula suke zuwa, ƴaƴan shehunan nan kuma suna fakewa ne da in an musu hidima akwai aljanna. Za in sa shi ya faɗi sannan na buɗe. Ke sa duk abin da muka karanto, ta yaya an ce in aka kyautata muku, aka kyautata wa Shehu Tijjani, ana samun aljanna babu isabi babu uquba. Idan an ciyar da Shehu Tijjani ana samun aljanna, ana shiga aljanna babu isabi babu uquba. Idan an kyautata wa Shehu Ahmad Tijjani ana samun aljanna babu isabi babu uquba. Yanzu ba dole su abin da za su yi ba, su kuma wayannan sai a ce ai jikokinsa ne. Shi yasa jikokinsa ne. Tsaya to ka ji, ɗaya daga cikinsu ya ce maula suke zuwa, kuma an fake ne da in an kyautata musu za a samu aljanna. Shi ma nan na Kano da ya ba da aljanna, kai kana tunanin idan suka zo nan ba duk hidimar da ake musu ba kenan. To yaya za su so ku gane addini? Ya za ku so ku, yaya ana ake ci ana ake sha, yaya za su so ku gane ana kwaɗaitarwa? Tsaya mu ji.
Kuma mu mun kasa mai tunani mu ga menene ke faruwa. Abin yana ta karuwa, yana ta karuwa, yana ta karuwa, manyan mu suna ta mutuwa. Su kuma izala suna ƙara matsa cikin gwamnati. Sojoji, police, immigration, customs, likitoci, lauyoyi, duka su ne. Ba mu da komai ba, sai dai wannan hayaniyar zikiri, maulidi, hayaniya ya kawai da sauransu. Duk sanda ka ga izala an nuno malaman su a Facebook ko an nuna su a wani abin nan, to wani abu suka je yi wa izala, wani abu ne na ci gaba. Amma mu sai dai a nuno mu a gidajen gwamnati ko a gidajen masu kuɗi. Me muka je yi? Mun je cin abinci. Billahi lazi la ilaha illa mun je cin abinci. Amma bayan magana wani an ce a sa shi wa addini wani aiki ko ne. So wannan matsalolin nan ku za ta shafa, ku yara ƙanana masu tasowa. Dan nan gaba manyan nan wallahi duka za su kare. Kuma izalin nan za ta ƙara yin ƙarfi. Saboda haka za a zo a waye gari sai dai kama kame. Ba ku da wasu masallatai, ba ku da makarantu, ‘ya'yan ku su za su rasa ina za su je su kai. Gara ku haɗa kai, yi karatu sosai. Yanzu Ƙur'anin nan ai mu'jizar annabi ce. Sannan kuma karama shi Ibrahim. Amma yanzu masu yin tafsiri a ƙarƙashin shi Ibrahim ƙwaya ne. Yanzu waɗancan mutanen fa ta kai yanzu masallatansu tafsiri uku ake. Akwai tafsirin da ake na mata da safe, akwai tafsirin matasa da ake da yamma, akwai tafsirin kowa da kowa.
Daidai nan da Allah duk wanda yake masu bugowa, kada wanda ya ƙara zuwa ya ce wai mu koyar da al'umma. Kan wanda ya ƙara zuwa ya yi mana wannan surutun. Akwai masu dafi a zuciya, akwai masu dattin zuciya. Sai wai kaga mutum wani wa ahli sunna, wani kuma a daman ɗan bid'an ne. Shi ba zai bar abin da yake ba, amma yana jin zafi idan ana yi. To da haka sai zo ya fake da wai nasiya a ringa karantarwa. Su karan kansu sun san ahli sunna suna karantarwa. Gashi abin da yake cewa tafsiri. To da haka waɗanda suke masu a yanzu ko Facebook in ka buɗe, wallahi sun matallahi kafin ka ga ɗan bid'a ya sa wani littafi yana koyarwa ɗaya, wallahi sai ka ga ahli sunna 10 suna karantarwa. Amma wani saboda munafunci da dattin zuciya Sai ya zo ya ce ai gwara a ringa koyar da allo a ƙyale. Ai wannan kai ka taɓa ganin ana zuba ana sa ruwa a kwando yana tafiya aikin banza? Ai ka ce wai kada a zo a ringa tona musu asiri kawai yanda ka san ruwa kake sawa a kwando. Yanda ka san ruwa kake sawa a kwando yana a dole sai a ringa tabbatar da abin da aka koyar, ana kore wanda aka shigo da shi. Dole ne kuma rarraba aiki ake yi. Ba wai zuwa wai ake shi yasa zaka ga wani ƙarya yake, ɗan bid'an ne. Shi dai ba zai bari ba ne amma baya jin daɗi. Wani kuma ahli suna ne da bai fahimci ma sunnan ba wallahi. Bai fahimci sunnan ba totally. Irin kawai ɗan kiɗan ka na ji na biyo ka ne. Sai kuma ya ce sai ya sa baki nan game da abin da malamai suke yi. Tsaya mu je, to kaga shi ma ya tabbatar ana tafsiri. Yawwa, tsaya wannan.
Yanzu masallatansu tafsiri uku ake. Akwai tafsirin da ake na mata da safe, akwai tafsirin matasa da ake da yamma, akwai tafsirin kowa da kowa da ake da daddare. Ya ba za a kwashe mutanen anguwa ba? Idan ka je inda ake tafsirin mata za ka iske ɗazu jabir muke magana cewa wallahi masallacin garin su da ake tafsirin mata, mata sun fi 2000 za ka sun fito an gama. Mata ne suna gida, in mace tana da himma tana da wani ƙoƙari, ƙarshe sai a manna mata hakika kawai. In dai za ta yi ƙoƙari wurin ilimi ko ce ƙoƙari wurin ɗariƙa, to sai a ɗan manna wani abu sai ta ji tsoro sai ta koma. Samari da 'yan mata da marayu da gwagware a ɗariƙa ba kowa ba ne su.
Yawwa, a nan zai faɗi zancen mu wannan waye ke kira da Allah?
Ba kowa ba ne su.
Yawwa, nan ne.
Ba ka taɓa zama wani ban babanka wani ba ne, kuma in babanka wani ne sai dai kai maula, amma ba ka amfanar da mutane. Kuma wanda za su amfanar ɗin ai ta yaƙar su.
Kaga in dai babanka wani ne sai dai kai maula. Wallahi maula kuma suke gaskiya.
Amma ba ka amfanar da mutane. Kuma wanda za su
Wallahi in dai babanka wani ne sai dai kai maula.
Sai a ɗan manna wani abu sai ta ji tsoro sai ta koma. Samari da 'yan mata da marayu da gwagware a ɗariƙa ba kowa ba ne su. Ba kowa ba ne su. Ba za ka taɓa zama wani ban babanka wani ba ne, kuma in babanka wani ne sai dai kai maula, amma ba ka amfanar da mutane. Kuma wanda za su amfanar ɗin ai ta yaƙar su dole sai.
Allah ya samu dace. Da haka a nan zan tsaya. Shi yasa dai na ƙara ƙarfafa wancan abubuwan da na karanto na zancen Shehu Ahmadu Tijani. Amma ga wani yana assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu wa alaikum assalam.
Sheikh, san ba fara ɗauka ba kai kira.
Ok, na fara maka. To shi kenan, Allah ya taimaka sai an fara.
Eh, ba matsala. Yi magana, amma ina sa bidiyo ne. In dai Sheikh har ka ga ba a fara wannan ba, kaga ina sa bidiyo, to kuma idan ana kira nan yakan ɓata abu. Eh, amma ana jin ka yanzu.
A ba zan barka ka sa bidiyon ya fi amfani gaskiya sosai, ka sa bidiyon ya fi.
A ai na gama sawa. Eh, yi magana ka, na gama ba shi.
To da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina jin ka dan uwa, ina ji.
Ina mai maka fatan alkhairi, kana da Abubakar ne daga Bauchi.
Ok, Malam Abubakar daga Bauchi, barka da zuwa.
Na saurari karatun da kuka yi jiya, sai kuma na bi ku yau. Ina cikin jin karatun sai na ga wasu abubuwa da na gama malamai na su 'yan ɗarikan ne suke faɗan gaskiya take, har ma na sha mamaki a ina malam ya samu irin wannan bidiyo haka ya sa ma al'umma ake fahimta. Gashi shehu ne daga cikin shehunai na malamai na ɗariƙa kuma yana faɗan gaskiya gayatan kowa ya kamata ya gane gaskiya ko ba shi.
Gaskiya ne.
To gaskiya abin da ya bani mamaki na don da yadda har ka samu bidiyo Irin waɗannan wallahi na ji daɗi sosai, kuma ina muku fatan alheri. Allah ta'ala ya taimake mu kuma ya sa ina yi domin sa.
Amin, amin, amin.
Yawa, na gode, wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To, ‘yan uwa, duk wanda zai kira zai iya kira yanzu haka. Duk wanda zai kira zai iya kira yanzu haka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kuma barka da
Na'am, barka dare ɗan uwa.
An wani lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Musa ya daga Lagos.
Eh, Malam Musa, barka da zuwa.
A wai nan da ƙoƙari wala.
Yawwa, Malam Musa.
To, malam, ni ne ina da tambaya ne kawai guda ɗaya kamar haka.
To ba matsala, muna ji Malam Musa, bismillah.
Akan maka yanzu da kuka yi ittifaqi cewa za a dawo za a ci gaba da yin program a shafin mu na Ahli Sunna. To amma in su kamar su in suna yin program mala ai za ku riƙa bin su kuna kira ko?
Assalamu alaikum ya Malam Musa, yanzu muna karatu ne kan wani littafi, ba wannan magana muke ba.
Na
Afwan. Afwan.
gaskiya kuma.
Eh, saboda kada mu sauka da kan abin da muke yi.
To
Eh, yau.
gaskiya ne, Allah jagora malam.
Amin, saboda kaga nan wa'annan mutanen, abin da yasa ne nan wa'annan mutanen suna gefe suna kallo na.
Allah gaskiya ne malam.
A yanzu in dai akan aƙidar su ne ba za su kira ba, amma abu na surutu ana fara magana zaka ga suna ta bugowa.
Gaskiya ne tabbas. Ai malam, muna sauraron karatu tukan duk abin da kake faɗa yanzu nan, gobe in suna yin karatu sai mun ji an fi an ambaci wani abu.
Allah ya sa mu dace. Kuma kaga ai gwara su
Sai mun ji an ambaci wani abu game da wannan karatu na daren nan da kake.
kaga gwara su fito a yi gaba da gaba.
A ina wannan karan ba amma ina ba zai zaba.
Allah ya shirye su.
Ba zai zaba, sai dai kawai dai gaskiya dai tana nan tana bayan abin da suka.
Ya salam, ya salam, Na katse ka kwa. Afuwan, ka ƙara bugowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da wuni.
Yawa, barka da wuni.
Wa alaikum assalam.
Na'am, barka da wuni dan uwa. Hello?
Barka ka malam, kana tare da Abdulkarim.
Na'am, Malam Abdulkarim, barka dai.
Barka ka da malam, alhamdulillah. Na ga ka tsaya kana jiran wa'annan mutane, abin da ka sani ne yana da wuya mutanen nan su iso fa. Saboda abin da nake gani wajen ahli sunna, duk lokacin da ahli sunna suke yi wa'azi suna nuna cewa Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ke ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ke ba mu ikon gushe mata. To duk lokacin da nake shan karatun su ban taɓa yin ɗaya daga cikin su in dai gaskiya ce nema ya faɗin ya Allah ya nuna musu gaskiya gaskiya ke ba su ikon binta, kuma ya nuna musu ƙarya ƙarya ke ya ba su ikon gushe mata. Har yanzu ban taɓa jin mutane da sun faɗi wannan ba. Sai miye ma'ana haka nan?
To, fassarar abin da nake faɗi ni ko kuma nasu, su dai ni ma ban ji suna yi ba. Ɗan dariƙa ne zai ce ma ba shi da shakka kan gaskiya yake. A ina tunda sai
Ai malaman suna, inda malaman suna za su wa'azi suna magana Allah ya nuna musu gaskiya ya ba mu ikon bai ƙarya kuma ya ba mu ikon guje masa. Amma ban taɓa shi ɗayan cikin da ya yi wai wa'azi yana ya Allah ya nuna musu gaskiya gaskiya ba ke. Shi ne abin da ke sha kai a wajen su.
Allah shi Allah ya
Bayan ko gaskiya ba su neman gaskiya.
Gaskiya ne, Allah ya shirye su.
Akwai wani kuwa wannan ya salam. Dan uwa ina jin fatan alkhairi ne da shi. Akwai wani wanda yake turo min abubuwa, kuma na gaya masa ya fito nan. Sai su tsaya a gefe suna ta mun ture-ture ko wannan, kuma nan ne nake so ku fito. Amma ba ka je gefe kana yi min saƙo kana tura mun ba, ni da nake so ka fito ga wannan shi nake kira. Akwai wani shashasha da yake tura mun abubuwa, kuma na ce ya yi magana kan wani abu ya ƙi ya yi. Ai yanzu ma yana turo mun. Assalamu alaikum warahmatullah. To ɗan uwa, ina kiran ka ne direct lokacin da nake kan shiri. Na ga kana turo min wa'insu abubuwa kuma na ce kai magana ka ƙi, da Allah zan yi blocking ɗinka. Saboda duk abin da kake da shi a kaina ko wani yake da shi ga inda zai same ni nan. Da haka in kuma kai ba ɗalibi ba ne sai ka je kai karatu. Amma yanzu haka ina yin magana ne a live a kanka kuma jama'a suna ji. Da haka zan yi blocking ɗinka kuma na ga ka turo mun da karatun wani. Da haka wannan ni ba jahilai nake kulawa ba. In mutum yana nema na ko da jahili ne ya zo ya yi kira na. Kai da kake da namba ta ba sai ka bashi ba. In ma bashi da namba ta shi ya zo live. Don haka yanzu zan yi blocking ɗinka. Yawa ina faɗi ne live don ka ji kowa ya sani. Allah ya sa mu dace. Wallahi ni abin yana bani mamaki. Kai da ku ga mutum ya fito kuna neman sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka da zuwa Mala Ayuba.
Almajiri ya wani lafiya.
Alhamdulillah.
A na gida da mai muku fata da kai, kuma gaskiya muna fahimta sosai bisa wannan gudunmawar da kuke bada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara fahimtar da mu
Amin, amin, amin. Nagode, nagode. Mala Ayuba, ya salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na muna jin ka Mala Ayuba.
A yake akwai wani tambaya ɗaya da nake son na yi, amma sai ko sauka ta karatun zama kawai da ba ta cikin project.
Na'am. To ba matsala insha Allah, kai kira na ina sauka Mala Ayuba, ina sauka kai kira na.
Na'am, insha Allah, insha Allah, barakallahu fikum.
Amin, amin, nagode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Shaka Alkanawi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, barka dai.
Sannunku da himma, sannunku da ƙoƙari, mana kun Allah ya ƙara ku lahiya da wadata.
Amin, amin, amin. Allah ya mana haka. Allah ya mana haka. Allah ya karɓa mana.
Amin summa amin. Ne Ali Sulaiman ɗan Nijar ne da yake Germany.
Okay. Malam Ali, barka da zuwa. Kwana biyu.
Barka ka kwana biyu sai godiya, sannu ku da himma. Wato akan gaskiya wannan bidiyo da kasa na shekin ɗariƙa da yake faɗin gaskiya ce yake faɗi sarahatan. Ba wani ha'inci ciki, gaskiya ce yake faɗi tsaf, saboda yana zaburar da ɗaliban ɗariƙa Tijjaniya da saboda matasan su sa himma su je su yi ƙoƙari su yi karatu, su fahimci addini, wace hidima ya kamata su yi ma addini.
Gaskiya ne.
Su daina wannan hayaniya. Sannan su kuma ahli sunna in suka ji wannan kalamomi da yake faɗi, to yana ba su kuma himma wanda za su ƙara kuzari akan yadda suke yi, su sake ƙara wani kuzari a samu. Ni kawai haka nan sai mun so maganganun shi.
Eh, gaskiya ne, kuma gaskiya yake faɗi. Amma su ai gani suke.
Yawa, saboda ya ce su ba sa taimaka ma mata da yara da marayu.
Sannan kuma sa yaƙi suna takura ma waɗanda suke taimaka ma marayu da yara da mata. Kayan kenan su hayaniyar da ya faɗi, hayaniyar da yake ake samanta, sai dai mu ta fatan Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu kuma ikon binta, ya nuna mana kuma ƙarya ya ba mu ikon guje mata.
Amin.
Abinda ba ta iya faɗa mu kai za mu faɗa, kuma mun gode wa Allah da ya haɗa mu da malaman sunna.
Ya salam, ka ɗan samu.
Suna karantar da wannan, muna gane Allah ya muku albarka mizani, Allah ya biya ku da jannatul firdaus.
Amin. Amin, amin, Malam Ali, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh, kana da matsalar network yau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na Malam Idris Ilyas Idris, kana da matsalar network yau. Wa alaikum salam, muna jin ka.
Malam, da farko ina wani, ina gajiya.
Wallahi alhamdulillah.
Da ayyukan malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, a da farko ne za mu fara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya fahimtar mu sunna kuma ya haɗa mu da malaman sunna suke shirya da ba ta hanya wani daciya. Allah ya saka muku alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da digadigan mu da ku duka akan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
So,
A bala abin da zan ɗan yi tsokaci a kan shi a shi ne kamar yadda wayannan mutane suka yi itiƙadin cewa duk wanda ya yi wa wani shehunsa hidima ko duk wanda ya so shi to an ba shi aljanna. To malam, kaga wannan a guluwi ne a cikin addinin musulunci, kuma wannan ƙarya ce ƙarara a cikin addini, domin akwai waɗanda sun ma annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, kuma sun kasance sun mutu a cikin addini wanda ba musulunci ba, kuma hakan bai amfana musu komi a wajen Allah ba, kamar yadda hadisi annabi sallallahu alaihi shi kanshi ya nuna shi wani hadisi yake nuna na Fatima cewa ta bi Allah, in ba haka ba kusanci shi da ita ba zai kare ta da komai ba a ran tashin alƙiyama. To kuma haka yana nuna cewa wai kusanci ka ko wani hidima da za ka yi wa maza su sanar, in dai ba hidima ba ce ta ibada, ba ka kuma karɓa addinin musulunci ba, to duk wani aiki ma da za ka yi gaba ɗaya in dai ba ka yi shi a tsakanin addinin musulunci ba ne da kuma ikhlasi cewa don Allah kai, to Allah ya karɓi wannan abin ba. Allah ya faɗa shi alƙur'ani cewa addinin musulunci shi ne addini, duk wanda ya da wani addini wanda ba na musulunci ba to falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To malam, a wannan abun a wuri ne dama sun saba da su da shehunan su. A malam, kamar yadda a cikin Jawahir Ma'ani Hamish ɗan Kitabun Rima an nuna cewa su waɗannan shehunai suna ɗauko, suna da wani ilimi wanda suke karɓar shi tare daga wajen Allah, a wani ɓangare kuma daga wajen Annabi sallallahu, su ce ai su wannan ilimin an keɓance su da shi ne. To sai dai irin wannan ilimin ne malam za su raba aljanna tamkar a aljannan tasu ce, kamar yadda suke faɗa wa innal kamilu minhum yanzu alaihi al-malaku bil amri wan nahyi, kamar yadda Imam Sha'rani ya nakalto cewa Ibn Arabi shi ma ya ce wai haddathani qalbi an rabbi aw hadi بالانتهاء الوسائل. Suna kaga irin wannan abubuwa sai kawai mu musu addu'a, kuma kamar yadda ake ƙara bankaɗo waɗannan abubuwa, to gaskiya wannan ba su da uzuri a wajen Allah, su ji tsoron Allah. Idan suna da dalili to sai su bujiro kul hatu burhanakum, sai a naƙasha dalilin su. Kamar yadda suke cewa Shehu Tijjani sun ce ya faɗa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizanil shar'i fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. To sai su fito a naƙasha dalilan su, sai mu gani shin ya hau mizanin shari'a ba za ka ba da. Wayannan su ne taƙaitaccen abubuwan da na faɗa. Allah saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai dai kuma Malam Ilyas, ai Malam Ilyas na kashe dalilin nasu ba a gaban mu suke na kashawa ba. Ko ina jin ko minti 20 ba a yi ba kafin na fara karatu da minti 20. Wato na ga wani Ya tara jahilai yana ta buga misali, sai ne posting, wai sai Abbas Sadauki sai comment a ƙasa, sai yake cewa da wannan wa raddin nan ga Malam Jafar yake. Sai na je na bishi Abbas Sadauki, sai na ce ai ba a gaban jahilai zai zo yayi wannan abun ba, a gaban mu zai zo yayi, amma ka je ka tara jahilai kana bayani. Shi yasa na kashe dalilin da suke zuwa a gaban jahilai ƴan uwansu suke zuwa. Ni in ka zo gabana baka isa ka zo ka kare wayan abubuwan, wallahi baka isa ba. Wallahi ko shi wanka ne ya zo ya kare wayannan abubuwan da ilimin shari'a, wallahi bai isa ba, ballantana kai. Kawai ku bari, ba daga Allah yake ba, ba daga manzon Allah yake ba, ku riƙe kayan ku. Amma mutukar wani ya zo ya ce daga Allah yake, wai ya zo zai kare wayan abubuwan da na karanto a gabana. Sannan ƴan uwa, kamar yadda kuka san cewa haka ina ɗan ɗora ku akan abubuwa, kawo irin misalai na kafirai sun yi kaza amma ba su shiga aljanna ba. Ai wannan za su iya ce muku ai Shehu Tijjani cewa in mata alal iman, cewa in mata alal iman. Shi yasa ni nan gunda nake tuhuma, kana ji, gunda nake tuhuma da cewa wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin aw ghayriha, gurin cewa wa kullu man at'amaka yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqab. To nan in mata alal imani wannan daban. Amma dan ka gane mutum imani ba shi ke nuna cewa in kana da imani zaka shiga aljanna babu hisabi babu uquba ba. A akwai masu imanin ma da za a yi wa azaba. Ke sa wannan wata khususiya ce ta Shehu Tijjani, cewa ba imanin ne zai sa ka yi wannan abu ko ba imanin ne zai sa ka a yi maka hisabi ba. Ai imanin hawa-hawa ne. Mai cikakken imanin wanda ya kai ƙwalƙoli shine wanda ake magana cewa zai shiga aljanna babu hisabi babu uquba, kamar yadda manzala ya faɗa ayyukan su, humul ladina la yastarquna wa la yaktubuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Shehu Tijjani kuma sai ya musanya a nan ya ce manzon Allah ya gaya masa shine kyautata wa Shehu Ahmad Tijjani da hidima. Daga nan sai a ce wannan jikansa ne, don haka shi ma a kyautata masa. Da haka kyautata wa shi wannan jikan nasa shi ma zai sa a shiga aljanna. Kamar yadda na danna murya wani shehu ya ce Shehu Ibrahim Nisi ya faɗi cewa innal ladina khadamuni nalu manalahum, wai har yanzu wai ba sa sun ma samu, to wa ya ce sun samu? Wai duk wanda suka yi min hidima sun samu abin samun su. Wai shine mai sa'adatan, shine aljanna yanda ya fassara. To waye ya ce wa Shehu Ibrahim in an masa hidima an samu aljanna? Waye ya ba da wannan matsayin? Waye ya ba da wannan matsayin? Shine a ina aka je, Allah ko manzansa? In ka ce Allah ne ya ji ne ta cikin halara, sai ka zo ka yi bayani. In ka ce manzan Allah ne ya gaya masa ya ƙwazatan, sai ka yi bayani. In kuma ƙarya ne, ka ce ƙarya ne. Dole sai mun bi annabi ne ya faɗi ko wani sahabi ya faɗi. Sai da duniya ta ɓaci kawai wayansu su ringa ƙirƙiro abubuwa, suna zuwa suna kawo su cusa cikin addini. Sai sun gama cusawa mabiya mummunar aƙida, sai ka ji mabiya jahilai suna cin mutuncin Allah, suna cin mutuncin manzon Allah, suna raina Allah ƙarara saboda waccan gubar ta cika. Duk abin da ya janyo wannan abubuwan kenan, abin da yake faruwa a Kano wallahi duk shi ne. A ɓoye sun cusa guba na aƙida mummuna cikin zukatan jama'a. Daga can sai ka ji wani jahili ya ɓarki, sai ya faɗi wata magana. Wani ma malami ne ma zai zo ya faɗi. Wani ma malami ne. Yanzu cewa wanda yake cewa duk wanda ya so Abul Fatai da masu jahili ne shi, jikan shehi ne fa. Jikan shehi ne fa shi, jahili ne shi. In ma ka bibiya ya haddace Alkur'ani, amma mummunar aƙida ce da ya samu daga gurin iyaye da ya gade ta, shi ya kai shi zuwa ga haka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi yasa nan za ku fito kawai. Wanda haka nan wani gefe in ka nan za ka zo mu naƙashe dalilin.
Amma ka koma gefe kana yi, bani da lokacin da zan saurare ka. In kuma so kake mabiyanku su san kai yanzu ka isa ka kai ka ne wa Alkanawi raddi, zo nan ni da kai ka nuna ka kai a gabana. Ma ka koma gefe a gaban jahilai ka ce za ka yi surutu, ko kuma kun lafe kun ƙi ku fito. Zan nuna muku wallahi wayanda suke kallon shirin da nake, wallahi wani ne babba ko shi ko mai alaka da shi babba. Nan sai gashi, ka san in mutum yana kallo, ka san in mutum ai yana kallo, a haka zaka ga alamar gawa ne watching ko? To wallahi ko dai shi ko dai ɗalibansa nan suka laɓe, sai wani ahli sunna da ya gansu sun zo suna kallo. Ina jin karatun shekarun a na jiya ne ma, karatun jiya ne na kan wanda ya ce da maulidi da wannan duk ɗaya ne. Wallahi ko shi da karan kansa shehu, kai hatta wannan shehu matsayinsa a cikin ɗariƙa, kai duk wanda ya raɓe shi shehin nan, wallahi kaga ɗaliban ilimi ne, kaga masu hankali ne. Ballantana a ce hau wani yakan iya da shafinka ko da profile naka ya iya zuwa ya kalli wani abu, to ko kai ko kuma wani daga cikin manya-manyan ɗalibanka, kuma wannan cikin ɗalibansa sun fi kowa karatu a cikin ɗariƙa cikin ɗalibansa. To duk mutumin da kaga har ya kai, ma ba shi ba ne, har ya kai ya iya hawa profile nasa ya kalli wani yana karatu, to wannan girmansa ya kai. Wallahi da na ta fake ne, sai na koma na yi bincike. Da na koma na yi bincike sai na ga shi ne dai. To kaga ashe sun laɓe suna ji kuma sun ƙi su turo ɗaliban su zo mu haɗu da su. Sannan sai ka can wani sai ka ga suna tura wawaye. Shi yasa wani ya ce wai baya jin ko Alkanawi ko bai san abin da Alkanawi yake ba, ƙarya yake wallahi. Duk cikin su kakaf. Shi yasa in za ku fito ku kare, ku fito ku kare. Da a ce sun san Alkanawi irin kawai irin kana ɗan kama shi zaka jijjiga shi ne, wallahi da tun kaga suna ta bugowa. Wallahi Allah da sun san akwai cinta, wallahi sai sun ga bugowa. Eh, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Eh, assalamu alaikum Sheikh. Ga Sheikh ya kira yana kallon.
Malam Kanawi.
Ya Sheikh.
Ni wallahi dawo muryar nan ta ce ba.
Eh, amma ana jin ka malam. Ana jin ka.
Amma me yake kawo take dawa da ai ba?
Eh, network ne ina jin. Amma dai ana jin ka.
To, alhamdulillah. Malam Kanawi, wannan karatun da kai karatu ne kyau. Kuma waɗannan abubuwan da wallahi mutanen nan ba za su iya kare. Sannan kuma gaskiya ce ta bayyana. Kafin da ana yawan rena wa mutane hankali. To yanzu duk wata kafa da ake rena hankalin ta ƙare.
Gaskiya ne.
Abin da ya sa kuna daɗa kutsawa cikin littattafan kuna a babban abubuwa. Yanzu abin da nake yi a nan, idan ka lura, wato irin waɗannan girmama shehunan ba a salsala ya biyo.
Gaskiya ne malam.
Duk abin da yani an gaya masa ta matsayi wanda kawai Kaulaha ba.
Gaskiya ne.
Wallahi an gaya Kaulaha. Sannan kuma abu gaya wa Kaulaha ta matsayi an taɓa sai ka ga su ma waɗannan ɗin da suka san gaya musu. Ka gane abin da nake nufi?
Na gane sosai ko malam.
Inda nake nufi shine yanzu ka ɗan nan waɗanda Sheikh Ibrahim Inyas yake faɗa a cikin tsarinsa. Yace inna sheka mazhab fatirat wa aina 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 Abdul Abbasi. Da ya gangara yake cewa khalifatu ma Lizalika man ra'akum faqad ra'a. Wallahi haka ya gaya wa Shehu Ahmad. Yace man ra'akum, duk wanda ya ganku wai ya ga Shehu Ahmad Tijjani, to kamar ya ga Rabbul Bariya, kamar ya ga Allah ne. Kaga me yake nufi? Waccan cewa yi Shehu Ahmad Tijjani shine mazharin zatin aiki. Wa ainul aini shine ainihin ainihin aina din ma ainu Abdul Abbas. Kaga nan Sheikh Ibrahim Yas ya cewa Shehu Tijjani Allah. To me za ka haɗa da mutane da suke kallon ake waƙa ana cewa Shehu Ibrahim Allah ne? Menene bambancin? To idan ka sauko, idan ka ce baka fahimci wannan ba, nan ba a fahimta ba ne, ba haka yake yin misali. To sai ka gangaro, idan ka je ka ɗauki Nailul Amani na Sheikh Sani Kafinga, ai ka san Kafinga a Kano ko?
Eh.
Ka san unguwar Kafinga nan wajen unguwar mu. To wannan littafin Nailul Amani ɗin nan na Sheikh Sani Kafinga, jiya ina bincika littafin kawai na gan shi. Ina ganin sa, abin da na fara buɗewa alkalawi, abin da Shehu Sani Kafin da yake kirari ga Sheikh Ibrahim Yas, shi ma ya ce masa Allah. Ya ce khalifatu rabbil alamin bi khalqi. Ya ce fara'ihi ra'ihi bi gairi ittihadin, bi gairi ittihadatin. Ya ce ka gan shi, ka gan shi, ka gane ko, ba tare da haɗewa da ittihadi ba, ma'ana wahdatul wujud, wala bi hululin. Wato shi matsayi kamar yana nuna shi ba nan cewa ba hululi ne a cikin Ubangiji ba, bal bi imdadin, imdadi ne shi ma ya zama Allah. Sannan ya je ƙasa sai yake cewa bi aidika tasrifil awalim, da a hannunka dukkanin tasrifin dukkanin duniya yake. Sai yake masa raƙini ila murtaqal asma wa nura basirati. Yace wai ya ɗaukake shi zuwa murtaqal asma, babban matsayi zuwa can sama da na haske. To a nan wajen kaga shi ya ce wa Shehu Tijjani Allah, shi ma ga wani ɗalibinsa Sheikh Sani Kafinga ya kai shi ya ce masa Allah. To idan ka koma sai ka ga su ma Shehu Sani Kafinga akwai wanda suke abin da yana ba su aljanna, yana ce musu kaza. Haka abubuwan su suke tafiya. Alo?
Na'am, ana jin ka malam. Akramaka Allah, ana jin ka.
Na ji shiru ko ni ji yake kamar networking ya ɗauke, bana tana ji ko?
Na'am, ana jin ka.
To kaga wannan matakan fa kenan. Wannan matakan kenan alkalawi. To idan ka koma ka tafi, idan ka koma ka tafi alkalawi, za ka ga duk abubuwan nan haka suke. To amma daga ƙarshe shi Shehu Ahmad Tijjani, Shehu Ibrahim Yas yake cewa lokacin da yake mai bayani akan makami na wahdatul wujud, makami na fana'i, wallahi da kan rikon baya sai ce wa hadha al-maqam azimul darari li an gararuhu. Yace wani tsari da nake muku bayani kan aƙidu ma ita tafi malam yalka ainur rahmat, ya ce ma'ana akan aƙida ta musulunci yana da garari. Duk wanda bai wannan ƙari din a cikin wannan gararin zai iya zama banasare.
Sai ya ce falika sa'i mai wannan wanda ya je wannan makami din, to la sharifal ka da dai kada ya sake ya ƙarshe arifi kamili wanda abin da za ka yi kwakwakwakwan baya din an gaya maka wannan makami ba haɗari ne. Ka hau wannan kana wannan da da'awatul abin da wahdatul wujud ɗin nan, sai ce to in ka je wannan wajen to ba ka da wani yau da kafirci. To amma sai yake maka nasiha, to kada ka rabu da shi shehi kamili wanda to mana shehi kamili bayan an ce ka zo bai wuce da nasara menene ne. To abin da ni nake jan hankalin al'umma a nan wajen shine wallahi waɗannan karatuttukan da mana Alkanawi suke fito da muku da shi karanta abin da ya sa da san da zuwan za wallahi ina jin bai fi nukuɗoɗi guda biyu ba irin sana'a irin a ce salatul fati ta ba alqur'ani in nukuɗoɗin da ake tattaunawa kaɗan ne. Wanda da babban abin da ake gani girmansa menene alƙalami shine salatul fati ta ba alqur'ani, ko ba shi ba ne? A nan?
Na'am, ina ji malam.
A babban abin da ake ganin girmansa shine salatul fati ta fi alqur'ani, shine ko?
Sosai kuwa.
To yanzu abubuwan da ake fito da su wanda kuma za a kuma fito da wasu ya fi girman ma haɗarin yadda aka ɗau salatul fati aka haɗa ta da alƙur'ani, ya fi wannan girman. Amma da san da muka taso kawai shi ake ta maimaitawa, saboda a lokacin littattafan da an riga an ɓoye su, ba a bari a fito da su, ba a bari saboda an ce sirri ne a ɓoye, sirri ne a ɓoye, to ba za su bari a fito da su ba. To cikin ikon Allah babban wanda ya fara kwarewa wallahi wanda ya a nan garin ne a nan Kano ban sani ba wanda ya fara kwarewa Shehu Ibrahim ya fara fito da ƙarairayinsa da ilhadinsa da waɗannan maganganu da yake yi. Alaro? Ya ɗauke ko?
Eh, ana jin kamala. Assalamu alaikum.
To, da Ɗahiru Gari babban abin da ya yi a nan Kano. Ka san da babban malami ne, dakta ne a Jami'ar Bayero. Ina jin ya rasu a wajen 1975 haka. A 1995. Tsakanin 1995 da 96 haka ya rasu. Sai Ɗahiru Mai Gari. To Ɗahiru Mai Gari a lokacin gidansu babban gida ne na ɗariƙa. Kusan shi ya rayu ma a can Kaulaha. Ya dinga neman waɗannan littattafan sai da ya tattara su kaf. Sannan ya wannan littafin sa ta Ibrahim Dani. Ya faɗa ne wannan idan kana so ka san mutumin nan wallahi idan ka karanta littafin Ɗahir Mai Gari, littafi ya yi dirasa wacce take mai kyau.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka ga ya fi wannan abun wallahi ba wanda zai iya abin nan. Suka ɗauki littafin ake ta ƙoƙarin za a yi wa littafin raddi har yanzu an kasa. Duk wanda zai fito yi wani littafin raddi wallahi sai zai soki wuri. Amma shi ya yi abin nasa ne da ilimi. Saboda shi da ya san abin ya san littattafan sannan ya dinga kawo abubuwan da shawari wasu abubuwan da yake kawowa a gabansa ma aka yi in ka ɗauki littafin za ga duk yana kawo. To waɗannan abubuwan shine dalilin da ya sa aka fara fahimtar cewa wannan mutumin ba ƙaramin illa ya kawo Kano ba. Shi yasa idan muka lura za mu ga ai farkon zuwansa Kano nan Najeriya lokacin da sarkin Kano ya suka haɗa a aikin hajji ya ba shi ɗariƙa sannan ya ba shi dama. To ai da zai dawo ai Sardauna hana shi dawowa ne.
Gaskiya ne.
Shi dawowa yi saboda ba karamar illa da ya kuma a ranar daga ƙarshe kuma dole zo ya rasu. Isa a waƙen da yake waƙe a cikin wata waƙa ta ina jin a taɓin da yake bayani yake cewa irin halakar Fir'auna yake sannan shi to amma aka ce a wannan Sardauna. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu da irin wannan munanan aƙidu.
Amin malam, amin malam.
Kuma ana nan in Allah ya yarda Alkanawi, wannan taron da kuka yi jiya, insha Allah an bani kusan yanzu ne ma za a da fito da waɗannan aƙidun. Wallahi tallahi abin da kuka yi a baya ku ɗauka ba a yi komai ba. Ba a yi komai ba. Ana nan za a dinga shirya gangami gangami irin wannan don a fahimtar da mutane munanan aƙidun nan. Saboda abin da ya sa galibi wallahi mutane ba su sani ba ne. Inda sun sani mutum ba zai ɗau hoto kawai ya je ingima hoton irin waɗannan mutanen yana ɗirka shi a ƙofar gidansa ba, ko yana ɗirka shi a abin hawansa ba da zummar wani abu. Galibi waɗansu dole su suke sa hotunan a jikin abin hawa.
Gaskiya ne.
Wani fahari ake ba su in ka sa a jikin abin hawan ka ba za a sace shi ba. Ko a ce in ka sa a jikin hawan ka ba zai ba. Wallahi akwai wanda na san shi na gani ya ce abin da ya sa shi a jikin babur ɗinsa, ya ce wallahi wannan babur ɗin ba zai ƙone ba. Sai wani a kusa da ni yake cewa ce in ka saka mana a sha na kare billahi lazi a kota aka kama rigima a nan wajen, ni na san wanda ya yi wannan. To akwai masu wannan aƙidar. To kaga gyara aƙidun mutane abu ne wanda yake mai matuƙar amfani, mai matuƙar amfani. Wannan ɗan bace aka sa.
Gaskiya ne.
Za a shirya tarurruka wajen fahimtar da mutane littattafa tun da su sun ki su fito su karanta.
Gaskiya ne malam, insha Allah.
Kuma sun ki su fito su ce abin su tinkare ku wajen mu. Allah ya kiyaye, Allah ya taimaka mana. Masha Allah.
Amin malam, Allah.
Na gode alƙalo.
Amin malam, Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin akwai waɗansu waɗanda suka kirawo, duk da dai yake wannan to ya kamata mu ƙara ba waɗansu lokaci. Kai wani ɗan uwa da ya taɓa kira za in kira shi. Ko yana da ɗan bayanin da zai daga nan kuma sai in tashi. Wannan shine halka ta tara. Wato sai ɗan wani tsokaci baitin da malam ya janyo. Wani zai iya zuwa ya ce ai abin da ake nufi da ayin a nan cewa wai da aka ce wai wa ainul aini, zai iya cewa ai maɓuɓɓuga ne, wato ai tana ake samun madadi. Da kuma can gaba da aka ce faqad ra'a rabbal bariyati. To na wallahi dukkanin wanda ya ɗauka ai cewa ai ba haka ake nufi ba, ai ana nufin ainu madadi ne, dan haka duk wanda ya gan shi kamar ya ga Allah ne kama ne. Eh da Allah duk wanda yake da magana akan haka ya bugo, duk lokacin da nake shiri ya bugo mu ɗauko baitin da ni da shi. Allah sai ka fahimci jahili ne kai, dan na san wani ƙila ya ce a ai kaza aka ce. Da aka mutukar ba za ku daina zuwa kuna ɗora jama'a akan aƙida mummuna ba, to kada ku taɓa tunanin cewa za mu saurara muku. Allah madaukakin sarki ya sa.
Assalamu alaikum
wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Yau muna jin ka ɗan uwa.
Allah ya ba malam, barka da ƙoƙari.
Yau wa shege ya gida ya ibada.
Alhamdulillah malam.
To fata alkhairi ne.
Malam. Malam ina maka fatan alkhairi malam.
To Allah ya saka da alkhairi, na gode wallahi.
Kuma ina son ka dan Allah.
Alhamdulillah, to Allah madaukakin sarki ya so ka, Allah ya sa so ya ta amfani da mu.
Ya Allah wa ya so baki ɗaya.
Amin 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 amin, Allah ya mana.
Dan abin da ake Allah ya kai.
Amin amin amin.
Ban kaɗo a kiran wa'annan mutanen.
Musulunci ya zamanto kamar a Najeriya pirate ta. Na saurari yadda ɗan uwa ke da musulunci ke da gata a Najeriya. Zamanin lokacin shi wannan babban malamin nasu ɗin ke ya kawo musu wannan addini. Sai ya bincika abin ya bincika wannan abu akwai da ya ce kar ka zo ba yana cikin dalilin da ya sa ya uwa su zan
Suna zagin Sardauna. Eh, ai na sani.
Saboda
Tabbas kuwa.
Ba su son shi.
A gaskiya ne ba sa son duk wani ɗan Tijjani.
Wannan abin da ke malam gaban mu fa kana kallo a gaban mu wannan wani a gaban su ƙarya suke yi, wallahi ƙarya suke. Gaban mu fa aka zo ga malamin su sun ji da kansu ya kalli Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wuce haka, amma ya kalle shi ya gina masa kalmar jahilci. Amma wannan mutane suke karewa, ban taɓa jin wanda yake kalmar jahili ya goce ba sai su ba.
Allah ya samu dace, Allah ya shirye su.
Wannan ne sai ya suka ɗauko kowane irin cin fuska za su iya wa malaman ahli sunna. Duk wanda ya zo zai yaƙi wannan, babu abin da ba suke faɗa da shi in za ka yaƙi wannan ƙila ta su. Allah ya mutu mala.
Allah
Ka duba irin cin fuskar da suka yi a wancan shafin. Ka duba da kuka bankaɗo irin cin fuskokin da suke mutane.
Allah shirye su.
Ko malam da ba na ji wanda ya sauka ko da ya sauka yana maganar yanda suke liƙa hoton shi a jikin abin hawa ko wani abu da ya kama da wannan. Abin da zan faɗa yanzu, idan na yi shiri Allah yana nan kuma zai tashi ni ranar lahira.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wallahi malam akwai mutumin da na sani. Wa alaikum salam.
Sheikh, ai da ka rabu da su wannan abun ma.
Allah ya bar
Allah ya sa mu dace. Tunda an ce masa Allah ne, sun san an ce an ce masa Allah, ai baya buƙata ma. Su ma sun san an ce masa Allah ne.
Wallahi.
Allah ya sa mu dace. Allah ya shirye su.
Wai da ma suke cewa ai wa'anda suka ce ko jahilai ne ko me, wanda zan ambata idan ka ɗauki kamar shi Munir Koza ya san shi, sai dai kamar ni ba ɗabi'a ta wacce ambaci suna ɗin, amma inda zan ambata ya san ya san su wane ne, ya san su gidan a Daura sun fi sa aƙida ta ɗariƙa. Alama a gidan za ka iske mutum zai miƙe ko zai zauna ko zai wani abu zai ce Inyas. Wallahi ce ya shehi, ya shehi Inyas. Wallahi ɗabi'a suke. Kaga ya ma janye musu magana bismillah, kuma sai an yi magana sai suke ƙarya ce.
Allah ya sa.
Gabana kawai a ce ko gefe ko wani abu da ya kama da wannan, ni gabana nan ya sha ya faru.
Allah ya sa.
In na faɗi gidan kuma ya sani.
Allah ya shirye su.
Allah zai kyauta.
Amin amin Sheikh, amin.
Amma malam muna godiya da irin wannan ƙoƙari da kuke, kuma Allah ya kama hannuwanku.
Amin amin.
Ya riko da hannuwanku a ci gaba da irin wannan ƙoƙari. Wannan abu ne mai kyau, kuma alhamdulillah zaman da kuka yi mun ji daɗi.
Allah ya sa.
Ran nan na ɗan faro wata magana.
Sheikh ya assalamu alaikum, ya katse, ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Sheikh. Ka kira ne shiri dan shiri nake. Ka kira shiri ne?
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Okay, to ba matsala, muna jin ka.
To ana jina?
Eh, muna jin ka. Kai ne na ƙarshe Sheikh.
Ba farko muna godiya kuma ba abin da mu sai mu ce ana saka a kai mana.
Amin amin, Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana.
Kamar da ƙoƙari ke wayar da kai ma'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da taimakon ku ya ƙarfafa muku a cikin lamar.
Amin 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 amin, Allah ya karɓa mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jin ka Sheikh. Ana jin ka.
Na hali ya wala.
Ana jin ka, ana jin ka sosai.
Na aiwa. Da yake dama yanzu da na zo na ta yi shirin kuma na ga
Ga alamu kamar malam ya gaji da ce, to ni zan kira in yi gaisuwa ne kuma in ce malam ya samu dama ya je ya huta, saboda hakika muna alfahari da malam.
To Allah ya sa mu dace. Ni ma ina alfahari da ku, Malam Jabir. Wallahi ina alfahari da ku. Allah ya sa mu
Da haka shi Allah na so in tare karatun amma ban tare shi da wuri ba, ina zuwa kenan na ga yadda kake dan jujjuya kuma ga alamun gajiya, saboda abin ba wasa ba da saboda a ga ni program kusan biyu uku haka, to aikin kenan. To na haka muna ba 'yan uwa su yi haƙuri, karatu an riga an fara.